Sai wani ya zo ya ce wai ka aikata abin ka ga dama a nan duniya, in dai ka bi ɗariƙarsa, ka bi hanyarsa, a kiyama shi zai tsaya ma, za ku haɗu a can, zai je da me? Da babbar riga, wai zai yi lodi. Wallahi haka suke ga mutane, har ma da tafka-tafkan aljifai. Wai kowane aljihu idan aka buɗe shi za a zuba masa mutum 70,000. Zai yi firo yiwu sai ya tsiga a cikin aljanna. Ina jin in dai ba kwakwalwar majina ce da kai ba, bai kamata ka yadda da wannan zance ba. Kaji fa, kaji ba masu abun fa, kaji ba annabi Muhammadu ne fa yake ta gumu da gwagwarmaya akan babban shi. Da haka iyakacin abin da za ka yi wa mutane ka musu bayani, duk yadda ka yi da jaki sai ya ci kara. Dole ba za ka yi raba jaki da kara ba. Duk wanda bai shirya ba, wallahi tallahi malam, ba yadda za a yi, hakan dai zai mutu kuma ya shiga wuta kana kallonsa. Sai ka ga abokinka ya ƙi ya daina shaye-shaye, abokinka ya ƙi ya daina mu'amala da mutanen banza. Yanzu ka duba malam barna da ake a ƙasar nan, ta'adi, zalunci, ba a wazi ne. Akwai wanda baya jin wa'azi, kowa yana da wayar sai. Amma ka duba abin da wasu suke malam, aikin rashin imani, aikin rashin jin kai, aikin rashin tausayi.